الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idil Mubarak. Allah ta'ala ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da kwancewa. Yau ranar Idi ne, kuma rana ne na sallah da ake ciye-ciyen nama ne, abincin sallah, maiƙo ne da sauransu. To saninmu ne cewa mutane kan fuskanci matsaloli na birkicewan ciki, ciwon ciki da matsaloli da ake samu na lafiya. To wani matakai ya kamata mu bi mu magance wannan matsala? Wannan ya sa muka ce to bari mu yi wannan bayani saboda jama'a su ji su ƙaru. Daga farko dai, kasantuwar ana cin nama fiye da kima, idan zai yiwu to ya kamata mu kula wajen abincin da muke ci da naman da muke ci da maiƙo da muke ci. In zai yiwu ka ci gwargwado, ya zama na cewa baka ci ya wuce gona da iri ba, wannan zai taimaka cikinka ba zai lalace ba kuma ba za ka samu wata matsala ba. Idan ko har ta kai ga ka ɗan ci fiye da kima ɗin, ka ci nama fiye da kima, wanda hakan ke iya haddasa ciwon ciki da atini da gudawa da sauransu. To abin da ya kamata ka yi shine ka yawaita cin dabino. A cin dabino yana sa maiƙo ba zai hau ma jiki ba, sannan cikinka ba zai lalace ba. Saboda haka babban matakin da ya kamata ka ɗauka a wannan sallah ko yara su ɗauka a riƙa ba yara shine a yawaita ba su dabino. Dabino yana taimakawa sosai, ka ga irin duk ko da ka ci nama fiye da kima, to babu wani abin da zai sami lafiyanka ko cikinka, ko kuma a ce kana fama da wato ka ji mai ya hau ma har ko ina a jiki, muddin ka ci dabino da yawa har a gama bukukuwan sallah. Sai kuma mataki na biyu shine amfani da ma'ukal. Ruwan kal yana taimakawa zai daidaita ma ciki, musamman ma bayan ka ci abinci ko shi nama ɗin a barbaɗa mai ruwan kal, soyayyen nama a zuba mai ruwan kal, shi ma zai taimaka. Yana ma hana nama lallacewa idan aka yi amfani da shi ruwan kal ɗin. Saboda haka mutum na iya zuwa wajen masu Islamic medicine ya ce a bashi ma'u kal ko kuma ruwan kal. Da yadda ka faɗa sun san shi, ana zuba ma nama yana hana nama lallacewa, sannan ana sha cikin ɗan ruwan ɗumi yana hana lallacewan ciki da ciwon ciki sanadiyan nama ko wani abu da aka ci. So wannan ya ga maka ga cewa ya dace mu ma jama'a bayani. Wannan shine barka da sallah da za mu ba al'umma, domin babu abin da yake da muhimmanci gare mu fiye da lafiyarmu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana na gaba, ya maimaita mana, ya nuna mana babban sallah, ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, kuma ya karɓi azumanmu, ya karɓi ibadunmu. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh daga Alwahada Global Herbal Services.